Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 17. A wannan karan za mu tattauna game da yadda Iran ta kai miyagun har-hare a Isra'ila, musamman birnin Tel Aviv. Hare-haren da suka ritsa da gurare har guda takwas, suka janyo rusau a cikin ƙasar, suka janyo babbar asara ga ƙasar Isra'ila. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine wato batun mutuwar Benjamin Netanyahu, wanda har zuwa yanzu kokonto na ci gaba da fitowa game da yiwuwar ko an kashe shi. Duba da kasancewar har yanzu babu wani takamaiman bidiyo ƙwaya ɗaya tal wanda aka gan shi Benjamin Netanyahu ya fito ya magana, wanda ba a haifar da kokonton cewa kirkirarren bidiyo ne da aka yi da na'urar AI ba. Duka waɗannan zace-zace da waɗannan tuhume-tuhume galibin su sukan fito ne ba ma da ƙasashen musulmi ba, wasu ma daga Isra'ilan. Yayin da abin da za mu tattauna akai shine ɗan jarida da ya kokonto akan bidiyo na ƙarshe da Netanyahu ya yi taron ganawa da manema labarai, ya kawo hujjoji da yake ganin ya dogara da su akan cewa ba na gaske ba ne, bidiyon AI ne.
wani ba Amurke
Menene hakikanin wannan al'amari? Ina Netanyahu yake? Shin ya mutu ko yana raye? Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu da mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin mu kutsa cikin shirin, ina barka da sallah ga daukacin mabiya Alfurqan Huda TV gaba ɗaya, tare da fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukan mu da muka yi a watan Ramadana, kamar da muke roƙon Allah subhanahu wataala da maimaita mana, ya kuma maimaita mana, ya ta maimaita mana domin mu samu alkhairai masu yawa a cikin rayuwarmu. Duba da kasancewar a cikin watan Ramadana akwai daren Lailatul Qadr, wanda Allah ce khairun min alfi shahr. Duk wanda ya ga dare da yawa na Lailatul Qadr, ba shakka ya samu alkhairai masu yawa a ranar gobe alkiyama. Muhimmin sako na biyu gabanin kutsa cikin shirin shine bidiyon yanda zango na biyu na rabon marayu ya gabata a wani yankin, inda ana gobe sallah dai a ranar da wato muka yi rabon da ya gabata, an yi rabo a wani yankin na daban inda aka ƙara raba kayan sallah da abincin sallah da kuɗaɗen cefane ga ɗaukacin marayu. Ba shakka mabiya Alfurqan da TV sun ɗebewa mutane da dama damuwa. Allah kaɗai ya san adadin waɗanda da ba su sarin ɗinkin sallah ba aka ba su. Akwai wani daga cikin marayu wanda ya zo gurin, aka ma iya tafiya ki tafiya saboda ba shi a lissafi, ya nace. Wannan ya nuna cewa bai samu kayan sallah ba ne ba, sai aka tausaya masa aka sa shi a ciki. To alhamdulillahi, duk waɗanda aka tsara, wato aka ɗauki sunayensu, sun samu waɗannan kayayyakin sallah daga cikin wannan gidauniya. Sai wasu 'yan tsirari waɗanda aka samu kuskure na wato girman su ya wuce yanda aka sa, yadda wasu nasu yayi yawa, shine za a yi gyara, za a ainihin ba su. Sai wasu kuma waɗanda muka ga cewa ya kamata a ce su ma sun samu, saboda mun samu korafin ba su da kayan sallah, to sai muka karɓi wani ɗan adadi ɗan kaɗan wanda za mu ƙara daidai da abin da muke gani ya cancanta. Da wannan ne muka kawo ƙarshen ɗinkin sallah ga marayu na wannan shekarar, sai kuma shekara mai zuwa. Kai tsaye bari in saka mana bidiyon yanda wannan rabo ya wakana a zango na biyu.
Yawwa, to masha Allah, na muhimmi ne wannan.
Kamar da kwaje ambata, wannan ta karɓi na mutum uku ne, ma'ana ta wakilci sauran 'yan gidansu.
To masha Allah, na muhimmi ne wannan.
Haka wannan rabo ya ci gaba da gudana, inda aka ci gaba da rabawa marayu tsakanin maza da mata kayayyakin sallah, haka zalika abincin sallah da kuɗin cefane, duka daga cikin wato falalar Allah sannan da taimakon ku. Yadda kuka ji kan waɗannan bayi, Allah subhanahu wataala ya ji kanku tare da zuriyarku. Ba shakka ina alfahari da dukkan mabiya Alfurqan Huda TV. A duk lokacin da muka ce ga wata matsala ta taso, za su taimaka. Idan kuma aka ce shekara ta zo, azumi ne, karamar sallah ce, babbar sallah ce, mabiya Alfurqan Huda TV ba sa ƙasa a gwiwa wajen fitar da dukiyarsu domin neman yardar Allah subhanahu wataala. Ba shakka wannan jihadi ne mai girma wanda manzon Allah ya alƙawarin makwabtaka da duk wanda yake da hannu a ciki. Madalla da wannan kasuwanci, madalla da baiwa Allah subhanahu wataala rance mai girma wanda za a ɗauka a ranar da babu dukiya babu 'ya'ya.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ku duba yadda kuka saka farin ciki a zukatan ɗaruruwan mutane waɗanda ba su da gata, iyayensu sun mutu. Wasu daga cikin su ba dan wannan ɗinkin da suka samu, wataƙila har baɗi ba za su ƙara samun sabon ɗinki ba. Ba shakka mun yi aikin Allah, muna roƙon Allah ya karɓa. Kamar da muka haɗu muka haɗa ƙarfi da ƙarfi muka kyautata waɗannan marayu da ma masu ƙaramin ƙarfi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya faranta mana. Muna roƙon Allah ya karɓa ayyukan mu, ya haɓaka dukiyoyin mu da ku baki ɗaya, ya shiga al'amuran mu. Kamar yadda muka tsaya waɗannan marayu, mu ma Allah ya tsaya mana. Kamar da nake roƙon Allah subhanahu wataala ya albarkaci rayuwar mu da ta zuriyar mu baki ɗaya. Da haka muna ƙara jinjina ga ɗaukacin mabiya Alfurqan Huda TV game da haɗin kan da suke bamu a duk lokacin da muka ɗauko irin wannan aikin alkhairi. Da wannan ne muka kawo ƙarshen gidauniyar mu ta wata Ramadana da ƙaramar sallah.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. Na san cewa batun Benjamin Netanyahu ya fi ɗaukar hankali, ina nufin makomarsa, shin yana raye ko yana mace? Wannan shine muhimmin abu mafi ɗaukar hankali daga cikin muhimman abubuwa guda biyu da zamu tattauna a kai. Na ɗaya, hare-hare akan Tel Aviv da sauran sassa na Isra'ila, wato dai halin da ake ciki na wato field update, wato a tauratul maidaniya, halin da ake ciki a yanzu a fagen daga. Wannan muhimmin abu ne ana so a ji. To amma dai abin da ya fi ɗaukar hankali shine muhimmin abu na biyu, shine batun mutuwar Benjamin Netanyahu. Da haka zamu fara da shi kai tsaye. Hankula sun raja akan mutuwar Benjamin Netanyahu da ake zato. Hakan ko ya biyo bayan batan dabo da ya ba a ganin sa tsawon satuttuka. Abubuwa da yawa sun wakana, mun yi tsokaci akan su cewa Netanyahu an kashe shi ko ba a kashe shi ba. Abin da muka gaya muku na matsayin mu shine babu tabbas, ba wata hujja mai kwari da take tabbatar da kashe Benjamin Netanyahu daga ɓangaren masu cewa an kashe shi. Sai abin da ake bujuro da suna zace-zace da wasu 'yan screenshot da aka yi na wasu shafuka cewa sun sanar da mutuwarsa, misali shafin sojojin Amurka, muka ce bai inganta ba, wanda aka jingina ga sojojin Rasha shi ma bai inganta ba. Fashin baki kan wannan ya riga ya gabata. Haka zalika mun faɗi dalilin suke tabbatar da wala Allah da ya mutu da kila da Isra'ila ta sanar a cikin shirin da ya gabata akan wannan batu, mun riga mun yi tsokaci akan wannan. Amma daga ɓangaren waɗanda suke cewa bai mutu ba, misali ita kanta Isra'ila da take musanta mutuwar tasa tana ƙarfafar rashin mutuwar tasa da abubuwa. Abu na farko, bidiyo shahararre wanda shine ya fara bayyana, wanda a cikinsa a ga Netanyahu yana shan kofi, inda ya ziyarci Sataf Cafe, wani ɗakin shan kofi ne da ke wato Jerusalem. Ya fito ne a cikin wannan bidiyo domin ya karyata jita-jitar cewa ya mutu. Sai dai wannan bidiyon an haifar da kokonto a kansa, kamar da muka ambata cewa AI ne. Daga cikin dalilan da manazarta suka kawo cewa AI ne, sun ce wannan kofin da yake shan kofi an ga ya cika fal da kofi. A ɗabi'a duk abin da ya cika fal da ruwa ko wani abin sha, kana kai hannu kana ɗauka, in dai har makile ki har baki kana taɓa, za a ga ya zubo. To ya kuma Netanyahu da ya ɗauka sai da ya juya kofin, ya ɗan karkata kofin, sannan ya kai bakinsa, ba a ga wato wannan kofi ɗin ya tuntsuro ba. Sai ake ganin cewa nan kofin na hoto ne kawai, kirkirarre ne, ba kofin gaske bane ba. Wannan kuma kamar da kuke gani shubha ce mai ƙarfi. Ba inda za a yi abin da yake cike da makil da wani abu na sha kamar shayi ko kofi ko ruwa ko madara a ce an ɗaga kofin har an karkata kuma bai zubo ba. Wannan shine abin da hankali yake hukuntawa. Shubuha ta biyu, Sataf Cafe an ce yana cikin guraren da hare-hare suka ritsa da shi, kuma a rufe yake a halin yanzu. Ta yaya aka yi halarci wurin da tuni ya dakatar da ayyukansa? Ba shakka ita ma wannan shubuha ce mai ƙarfi. Daga cikin hujjoji shine daga cikin aikin AI, AI zai nuna wata sifa lokaci guda kuma sai ya sauya. Misali, kayan jikin mutum suna iya canjawa, launin mutum yakan iya, kai hatta kalan mutum tana iya canjawa, kamar da motsinsa yana iya sauyawa. Sai aka hango wato alamar brown na kofi akan leɓensa, launin kofin akan leɓensa sanda yake sha, sai kuma ga ya ɓace ba tare da an ga ya sa hannu ya share ba. Wannan sai nuna cewa motsi ne irin na AI wanda yake caccanja abubuwa. Daga cikin dalilai masu ƙarfi da suke tabbatar da AI ne, yatsunsa da ya nuna yake kirarin cewa guda biyar ne don ya kore cewa wannan bidiyon na AI ne. To ba rami, me kawo maganar rami a wajen? Me kawo maganar rami a wajen? Ba wanda ya tuhume shi a lokacin da cewa AI ne. Aka nuna yatsansa yake cewa yatsunsa biyar ne, balle a ga cewa na AI ne. To kuma ma dai wasu masu sa ido da kotu sun ce bayan ya dunkule hannayen sun koma guda shida, kamar da AI yake kuskuren lissafin yatsun ɗan adam. Wannan kuma an gani a cikin wasu hotuna, kamar da aka saka alama a wajen, idan ka ƙirga za ka ga yatsun sun karu daga biyar zuwa shida. Kai uwa uba ma dai kamfani na AI, misali dandalin Xgrok, ya fitar da sako cewa wannan bidiyon deepfake ne. Kaga kenan wannan yana tabbatar da cewa sannan percentage ɗin da ya faɗa 100% deepfake ne, ma'ana bidiyon daga farkon sa har ƙarshe kawai an ɗauko wani bidiyo ne aka yi masa editing, aka canja masa fasali, wato AI ne da ake ƙirƙira ba daga wato me zan ce ƙirƙirarren hoto wanda yake kwaikwayowa daga motsin mutane da kai komansu da background nasu ba. Wani bidiyo ne mai zaman kansa aka ɗauka aka yi masa aiki na musamman na AI ya bada salon da ake gani. To da wannan ake ganin cewa wannan bidiyo bai tabbata ba, ko da yake sun zo daga baya suna musanta cewa wannan bidiyo na AI ne, amma dai abin da ya fi ƙarfi wannan bidiyon AI ne. To abin da suke nuna kokwanto, ta yaya aka wannan bidiyon ya yaɗu? Ta yaya aka yi ba a ga Isra'ila wato misali ofishin Netanyahu ya karyata wannan bidiyo ya ce ba shi bane ba? Da kansu suna iya karyata, ko Netanyahu ya fito ya magana ya ce wannan bidiyon AI ne, kaku yi mana ƙarya, dan ma kada a yaɗa wannan AI din a matsayin shine hakan ya ƙarfafa cewa ya mutu. Yin shirin su yana bada wata amsa cewa an kashe shi din. Duka banda wannan, har da kalmomin da ya amfani da su cewa ya mutu akan san shan kofi, bayan an tambaye shi ana cewa ya mutu. Duka wannan wani abu ne na shirbici wanda ba a saba gani Shi Netanyahu yakan yi amfani da wannan salon a cikin maganganunsa ba a duk lokacin da ya zo magana. Duka ya bada kokwanton cewa ba shakka ainihin wannan bidiyo AI ne. To bayan wannan bidiyo kuma sun ƙara ƙarfafar cewa Netanyahu bai mutu ba da bidiyo na biyu wanda aka ga ya taron wato gana da manema labarai. To fa wannan bidiyon na biyu wanda ya taron wato gana da manema labarai shine bidiyo mafi ƙarfi da yake kore cewa wato AI ne. Ba a ga wasu wato ƙarfafan alamu da suke tabbatar da cewa AI bane, sai dai shi ma ɗin dai an samu manazarta sun nazarci cewa bidiyon AI ne, sun faɗi dalilansu da alamomi da suka bayyana cewa shi ma ɗin dai AI ne. To kaga idan haka ne, ba shakka wannan zai karfafi dukan wani zargi wanda ake yi na cewa an kashe Netanyahu, kawai suna ɓoyewa ne. Haka zalika abu na gaba shine wato topic ɗinmu shine maganar wannan ɗan jarida na Amurka, wani mai suna wato Nathan Levins. Nathan Levins wannan shine sunansa. Kamar da muka ci karo da rahoton a shafin Legit Hausa, shahararren shafi na Faransa wanda yake magana da harshen Hausa. Abin da suka wallafa shine ana ci gaba da raɗe-raɗi gami da ikirarin mutuwar ministan Isra'ila a Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a yaƙin da suka fara da ƙasar Iran. Wani ɗan jarida mai zaman kansa a ƙasar Amurka, Nathan Levins, ya yi iƙirarin cewa Benjamin Netanyahu ya mutu a farkon watan March a Maris shekara ta 2026. Hakan na zuwa ne duk da wani bidiyo da shugaban ya fitar domin ƙaryata raɗe-raɗin mutuwarsa da nuna cewa yana raye kuma yana lafiya. A gaba suke cewa Levins ya kuma yin wato ya kuma yi zargin cewa dan firaministan Yair Netanyahu, dan firaministan Netanyahu, wato ɗansa mai suna Yair Netanyahu, bai yi wani rubutu a dandalin X ba na tsawon kwanaki 7 saboda zaman makokin Yahudawa yake yi. Mana ya kwashe kwanaki 7 yana irin zaman da Yahudawa suke na makoki, na can yana wato ainihin yin zaman makoki na babansa Netanyahu. Legit ɗin ta wallafa cewa Levins ya ce Netanyahu ya rasu a ranar 8 ga watan Maris shekarar 2026. Wannan ne yasa Yair ya ɗauki hutu na kwanaki 7 a X domin zaman makokin Yahudawa. Ya yi rubutu na ƙarshe a ranar 8 ga watan Maris, sannan ya jira daidai kwanaki 7 kafin ya sake fitar da wani saƙo a ranar 15 ga watan Maris. Wasu rahotanni sun ce Ethan a da yana goyon bayan Isra'ila kafin daga baya ya sauya ra'ayi ya fara sukan ƙasar kan hare-hare da take kaiwa, ma'ana shi wannan ɗan jarida ɗin kenan. Kamar yadda Legit ɗin suka ruwaito daga Euronews game da lafazan Netanyahu wanda suke nuni a cikin wancan bidiyo na farko da aka yana shan kofi. "Ina son shayi sosai, ka san me? Ina matuƙar ƙaunar al'umma ta, yaya suke? Madalla, kana so in irga yatsuna?" Waɗannan furucin da Netanyahu yayi yana nuni da cewa wato ƙirƙirarren wato magana ce ta AI, ba ta ɗan adam ba ce, daidai da abin da Legit suke nufi da nakalto wannan magana daga Euro News. Legit ɗin ta ci gaba da wallafa cewa da gaske Netanyahu ya mutu? Tun bayan da Amurka da Isra'ila suka fara yaƙi da Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu na shekarar 2026, wasu kafafen sadarwa suka riƙa yaɗa labarai game da mutuwar Netanyahu da sauran manyan 'yan siyasar Isra'ila. Ana haka ne Prime Minister ya fito a kafafen sada zumunta a ranar Lahadi 15 ga watan Maris shekarar 2025 yana musanta jita-jitar, inda ya wallafa wani bidiyo. Wannan suna nakalto abin da ya faru a baya ne kenan na irin wannan jita-jita. Tun 2025. Amerika a kwanakin baya an yaɗa raɗe-raɗin cewa Prime Minister Isra'ila ya rasu bayan wasu hare-hare da Iran ta kai birnin Tel Aviv. Domin nuna yana raye bayan hare-haren, Prime Minister Benjamin Netanyahu fito yayi wani bidiyo ɗauke da kofi yana shan shayi a wani ofis. To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine abin da wato Legit Hausa suka wallafa maka na kalto muku cewa wani ɗan jarida na Amurka ya kawo kokonto game da cewa Netanyahu yana raye, tare da ƙarfafa cewa har ma yanke cewa ya mutu tun a ranar 8 ga watan March. Ba shakka wannan maganar daga ɓangaren Amurkawa ko da daga ɓangaren 'yan adawarsa ne ba ƙaramin dalili ne mai ƙarfi wanda zai ƙara ƙarfafa kokwanton cewa anya mutumin nan yana raye. To kuma dai menene ake ciki? Yau da gobe ita ce za ta bayyana hakikanin gaskiya. Ko dai Netanyahu ya fito a hakika a bidiyon da ba za a taɓa cewa AI ba ne, cikakken bidiyo ne wanda zai tabbatar da koma a ce wasu bidiyoyi, shikenan magana ta mutu, ko yake fitowa ƙarshe kaga magana ta fito, ko da Isra'ila bata sanar ba, ƙarshe kuma Isra'ila ɗin dole ta fito ta sanar da mutuwarsa. Duka wannan mace ce mai ciki, babu wanda ya san hakikanin mai gaskiyar al'amarin, domin rashin bayyana bidiyon sa kaɗai sai wasu bidiyo na AI da aka fitar ba zai gaskata cewa ya mutu ba, domin akwai yiwuwar ko raunata shi aka yi, jinya yake, ko kuma tsaro ne ya ɓoye kansa ne. Kai ta iya yiwuwa ma shubuhar an kashe shin za ta iya fitowa daga ɓangaren ita kanta Isra'ila, ta fitar da shubuhar ta kuma samar da bidiyo na AI dan a ɗauke hankali daga cewa yana raye, a ɓatar tunanin Iranawa da kai hari a inda za a iya samun sa. Kaga zai samu aminci, samu kariya, musamman a irin wannan lokacin da suka shelanta kashe jagori, don mutanen suna da makirci fiye da kake zato. Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine wato miyagun har-haren Iran akan Tel Aviv. Da safiyar yau rahotanni suka fito da zafi-zafi Cewa Iran ta harba jirage marasa matuƙa akan rumbunan man fetur da jiragen da ke dakon man fetur a filin jirgin saman Ben Gurion na Isra'ila. Harin da ya mummunar asara tare da sababa gobara zuwa yanzu. Kamar da harin na Iran ya haddasa samar da wato gutsatsari na wato su makamai masu linzamin da ta harba sun faɗa a gurare har guda takwas a kudancin Tel Aviv, kuma hakan ya sababa mummunar gobara da asara mai girman gaske, duk da cewa Isra'ila tana ɓoye asarorinta. Mafi girman asarar da Isra'ila ta ɓoyewa shine asarar rayuka. Shi yasa muka ce ta yi ran ƙarfe gare su a zaton su, ko kuma suke so su nuna duniya ba sa faɗin adadin mutanen da aka kashe musu, amma irin waɗannan har-haren suna cike da manyan asarori. Haka zalika har-haren na Iran a yau ya lalata manya-manyan gine-gine a yankin Rishon Lezion, ya rusa manyan gine-gine, kamar yadda ainihin wato rahotanni suka nuna hakan, cewa rokokin Iran ne suka faɗa kan waɗannan gine-gine suka haddasa rusau mai munin gaske. Duk da yake Isra'ila shi ma wannan manazarta da yawa sun ce Isra'ila ta ɓoye haƙiƙanin ɓannar da aka yi na wannan rusau. Haka zalika Iran ta yi yunƙurin harbo jirgin yaƙin Isra'ila a lokacin da yake shawagi a saman wato ƙasar Iran ɗin, inda aka yi ƙoƙarin wato lalata shi wannan jirgi. Sai dai daidai da abin da Isra'ila ta ce, jirgin ya kuɓuta, harin bai nasara ba. Wannan ne karo na farko da Iran ta riƙa yunƙurin karɓo jiragen su ba. Amma abin da ya shafi jirage marasa matuƙa, zuwa yanzu Iran ɗin ta ikirari da cewa ta kaɓo jirage marasa matuƙa aƙalla guda 100. Guda 100 duka na Isra'ila da Amurka ne da suke ƙoƙarin kai hari cikin Iran. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, a wannan gabar mu sani cewa Iran tana yunƙurin harbo wato ko kamo jiragen yaƙin Isra'ila da suke shawagi a samanta ne, saboda wannan shine mafi girman abin da wato Isra'ila din take jin tsoro, kamar yadda wato manazarta suka tabbatar da hakan. Idan muka duba a cikin shirye-shiryenmu a yaƙin Gaza, za mu ji ana yin ambatar Ron Arad. Wannan Ron Arad mun yi maganganu a kansa, shine wanda zamu ji a maganganun Abu Ubaida yana yawan ambatansa cewa wani zai zama tarihi kamar da Ron Arad ya zama tarihi. Wani matukin jirgin Isra'ila ne, ofisa kwararre wanda ma yake horar da sojojin saman Isra'ila. Sun kai wani samame a wasu yankuna na Falasɗina, ina zaton a yankin Gaza ne kusa da Lebanon. A nan yankin Gaza maso Lebanon, tsakanin dai wannan gurin ne aka harbo jirginsa inda suka faɗa ko a ruwa ne, na dai manta yanayin labarin. Ƙarshe ya tsira, an tabbatar da cewa bai mutu ba, a kama shi akai, haka bayanai suka nuna. To ƙarshen al'amarinsa ya shiga cikin duhun tarihi, babu tabbas tun 1986 zuwa yanzu, babu tabbas a ina Ron Arad yake, babu wani tabbas game da shi, ya ɓata, lamarinsa ya ɓata ɓat. Shin yana nan an ɗaure shi, kashe shi akai? Wallahu ta'ala alam, Allah ne kaɗai ya san halin da yake ciki. To tun daga wannan lokacin kakkaɓo jiragen su yake da matuƙar muhimmanci, shi sa suke ba jiragen su tsaro, suke amfani da komai tsadar jirgi za su iya amfani da shi don gudun harbo wato jiragen yaƙin su da kama ainihin wato direbobin jiragen saman su, domin faɗa wasu a hannun maƙiyansu zai ba da dama a yi musu leƙen asiri ta inda ba sa zato da ƙoƙarin sace fasahohinsu na wato jiragen yaƙin su na sama. To irin wannan yunkurin, wannan abin da ya faru a baya shine abin da Iran take ƙoƙarin yi na harbo waɗannan jirage a sararin samaniyar wato Iran lokacin da Isra'ila ta aiko su domin a kama matukan jirgin, domin salon harbin ba harbi ne irin ta niyya na lalata jirgin ba. Wannan ne ba Isra'ila tabbas cewa mutanen cikin jirgin take so ta kama, tana so ta kama fursunoni ne ta yi ainihin garkuwa da su, wanda babban abin da Isra'ila take tsoro shine a sace fasahar da ke cikin jirgin, a kuma kama matuƙa jirgin, a ainihin tsotsi bayanai daga wajensu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.